Da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira nake. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, amma aifiyarki kashin ku ya bushe.
Me ta yi?
Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadinsu ba. Dan sabakin haka har jiya ma ya fata. Sakanni kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ga ko me za yi da wannan? Kuma ta cuce shi. Ina baƙin ciki ma da ban faɗa a gabansa ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfar a cikin gidana. Don Allah don Annabi ku rufa min asiri ku ji kaina.
Lafiya ya kashi kuma wani saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? Wallahi sai ka saka min matata.
Naji, duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina a dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya me faru?
Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka. Na ci mutuncinka. Matar da na sa ka saki ta haihu. Wacce kuma na sa ka ka auro yanzu haka. Tsohuwar 'yar iska ce. Har ma ta sa an juyar mata da mahaifa ba ita ba haihuwa. Shi ne nake son ka sake ta kawai ta kama gabanta.
A'a mama. Dama ina jiran wannan lokacin. Na yafe miki. Amma magana in saki Samira ba zan iya sakinta ba gaskiya. Ina son ta haka. Allah ne ke ba da haihuwa kuma shi ke karɓewa. Saboda haka ba zan iya sakinta ba.
To ba zai yiwu ba, wallahi sai an dawo maka da matarka. Wallahi ba zan bari ba. Ko ina za mu je sai dai mu je, billahi da zai sai an dawo maka da matarka. Mu je gurin shi. Munafiki. Yana ina? Ina yake?
Lafiya kuke neman mijina? Baya nan. Me yasa kuka shigo min cikin ofis babu ko sallama? A'a. Dakata, da Allah kar ki shiga cikin rayuwata. Me ya haɗin ku da mijina? Ko in ce me ma ya kawo ku nan gurin?
Salma. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji. Wannan mutumin da ke gani wallahi mayaudari ne.
Munafurcin mu yayi, ya ce ba za ki ƙara haihuwa ba har haka ta kasance. Sannan daga baya zo ya aure ki.
Dakata malam. Kar ka sake kiran mijina da sunan munafiki. Wannan wani irin ƙarfin hali ne? Ku shigo har cikin ofis ɗin mijina, sannan ku zage shi a gaban matarsa. Wallahi ku yi gaggawan fita daga cikin ofis ɗin nan. In ba haka ba, ranku zai ɓaci.
Ki tsaya ki ji zancen abin da mijinki zai gaya miki mana.
Dr. Hafiz ne mijina. Kar ki ƙara kiran wannan da sunan mijina.
Wallahi da ba mu san haka ba ne ba abin Salma, ki yi haƙuri ki yafe mana dan Allah. Da mun san za ki haihu wallahi ba za mu bari mu kai ga rabuwa da ke ba, wallahi a raba mu da ke. Ki yi haƙuri.
Ba na son maganar, sannan kuma ba na buƙatar ganin ku a cikin ofis ɗin nan. Kawai ku fita.
Mama. Ki je in
Ku fita daga cikin ofis ɗin nan. Na gaya muku ba na son ganin ku, kawai ku fita. Ku fita kawai. Ba komai.
Karas ɗin akwai zaƙi sosai wallahi. Wallahi.
Ya kake ta cinye min karas?
Eh?
Kunya kake yanka min ma karas ɗin nan manya-manya. Ƙananan yanka nake so.
Okay.
Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba kawai ka tafi ka je ka hira da abokananka a waje.
Ya Allah baki haƙuri, zan yi yanda kike so haka zan yi. Eh?
Kaga, in ba za ka iya ba ka fita ka je gurin abokananka.
Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je wallahi sai na ci gaba da karas ɗin. Za ki ci ne? Wallahi da zaƙi.
A'a, Allah kai ta ci niyya za a yi zauna in ta cin karas kawai.
To shi kenan.
Subhanallahi. Sannu.
Na yanke hannu.
Sannu.
Ya? Ba shakka.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ƙwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne. Eh? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti.
Sannu.
Yaushe ne za ka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba.
Sannu.
Yawa.
Sannan a salwanta mun ɗan. Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu. Dan alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Dan Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.